Daman duk abubuwan da gwamnati take kawowa da tsare-tsare na ci gaba, dole sai an samu ɓata gari a ciki. A wasu jihohin ma kaga kamar yadda kai magana, wasu an ba su kaɗan ne. Akwai waɗanda ma suna zargi, zargi ne ba a tabbatar ba, akan cewa tallafin da aka ba su ba ma kuɗin da aka bayar na tallafin ba ne aka yi amfani da shi wurin siyan kayan tallafin. A'a, tallafi ne da aka ajiye tun lokacin zamanin da aka sha wahala na corona. Shi ne wasu suke ajiye da shi aka fito da su. Zargi ne, ba mu tabbatar ba, amma za ka gani yana yawo a social media, an ɗauki shinkafan, za ka ganta da na wanda ake zargin da kuma wanda aka hada da ita ɗin, ana kwatantawa a gani. Abin da kawai muke kira ga gwamnati a nan shine duk abin da za ta yi ya zamanta cewa akwai tsare-tsare na mataki-mataki, kamar yadda muka fara tattaunawa daga farko, na yi amfani da hanyoyin da suka dace wurin tabbatar da ganin cewa wannan tallafin ya kai ga wurin talaka mara galihu, talaka wanda yake cikin ha'ula'i, talaka wanda yake cikin halin ni'yasu a Najeriya.
Da yake shi tallafi aka ce mishi na wani ɗan lokaci ne.
Malam Jibril Abdullahi, abin da zai baka mamaki, wani ɗan lokacin nan da kake gani, in har ba a tallafa mai ba akwai matsala. Malam Abdullahi, in kai kana tare da talaka, kana zaune da talaka, za ka gane cewa talakan Najeriya, saboda cire tallafin man nan da aka yi, yana cikin ukuba, yana cikin tsanani, yana cikin wani irin rayuwa wanda abin tausayawa ne, abin tausayawa.